Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwanmu masu kallon mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa na Tilawa Online TV. Allah shi datar da mu. Ko da ga fanka, in ka kwanta sai ka ji wannan zafin a cikin jikinka. To ga wani taimako da zan bayar wanda uwar gida da mai gida za ku iya amfani da wannan. Domin abin da ya sa na kawo wannan, kun san mu inda muka fi kauri, muka fi abu bayani. A irin wannan lokaci za ka ga ko da abin da ya shafi mu'amala ce, sai a riƙa samun bushewa ko kuma a riƙa samun danƙo, ana iya samun wannan. So ga wani sirri da zai taimaka maka domin samun sanyin jiki, kuma ke ma ki samu sanyin jiki. Ko da ana samun nau'i na bushewar ƴa mace, ɗaukewar ni'imar ƴa mace, ku riƙa wannan kafin ku kwanta, kuma shi za ku fara sha kafin ku ci abinci. In kun sha wannan haɗin da zan faɗa, sannan sai ku ci abinci. Kai ko sabuwar amarya kike, ki gwada wannan sirrin da zan bayar. Ko da kin kwana biyu, shekaru sun tafi, amma har yanzu akwai sha'awa, to ki wannan haɗin. Kafin faɗi wannan haɗin, muna nan muna ƙara gaya muku, duk wanda kuka san yana da ciwon sikila wadda ake naƙwarƙwasarta, wadda take naƙwarƙwasar mutum, ana ƙarin jini ko ana ƙarin ruwa, daga ɗan shekara 1, wata 1 a raye har ɗan shekara 40, abin da ya sama, in dai matsala ce ta sikila, ku tuntuɓe mu, in Allah yadda za a samu nasara. Abubuwa biyu da na faɗa su ne kankana. Uwar gida, ki samu kankana, ki ɓere ɓawon, ɓawon kawai ake so ki cire, amma da ƙwallayen da komai kar ki cire su. Ki samu guri ki yayyanka su, sai ki samu madara ta gari, madara ta gari, sai ki ɗebo sai ki zuba, sai ki dama, ki dama shi kamar yadda ake dama fura. Ki yi shi daidai cikinki da ke da mai gidanki, idan kina da mai gida. In ba ki da mai gida, kar ki yi wannan haɗin. In ba ki da mai gida, kar ki wannan haɗin. In ba ki da mai gida, kar ki wannan haɗin. So nawa na faɗa? So uku. Kai ma idan ba ka da mata, kar kai wannan haɗin. In ba ka da mace ta aure, kar kai wannan haɗin. Wannan haɗin na masu aure ne, zai taimaka musu samun sanyin jiki da kuma samun ni'ima da kuma samun sha'awa. Kai mara mace, ke mara mace, idan kina son samun sanyin jiki da kuma samun sanyi a cikin jiki saboda yanayin zafi, ga abin da zan gaya muku. Kuma ba barin ku zan yi a baya ba, kuma sai ku je ku riƙa ɗauko wannan kuna haɗawa. Ana iya samun nono mai kauri mara tsami, nono mai kauri mara tsami, sai a samu ɗan ɓallin ɓalli kaɗan na abin ga ƙanƙara a wurga a ciki, sai a samu zuma cokali ɗaya sai a sa, sai a sha kafin a kwanta. Kai mara mace za ka iya yin wannan, ke mara miji za ki iya yin wannan. Amma wancan haɗin na kankana da madara ta gari, a sha shi kafin a ci abinci, a sha shi kafin a kwanta, irin namu ne na magidanta. Ba gori nake muku ba, kuma Allah zai kawo muku mazajenku, kuma Allah zai kawo matanku na gari. Allah ya haɗa mu a cikin ladar. A daure a gwada, gwadawa ita ke gane cewa abu yana yi ko baya yi. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.